Da ba zan kai kaina inda ba zan samu mazauni.
Ai na ce ki ga da baibayin awarwaro.
Wato yau ita ce ranar da agwagwa ta gano gulbin gabas.
Farukuwa ɗanwa a ina yake?
Zan so ki zauna a nan ko? Saboda Allah ya haɗa mu da ke.
Cikin aljannar mace in har tana son wucewa sai ta zama mai kitso bin miji sai ta yi goya. Dan karɓi wannan ciki ko shi ma ba ciki.
Don Allah je ka can ka ce ni kamar ba zan ci ba.
Don Allah bari ba ta rai don akwai hujja gani, don akwai hujja gani.
To baba in ji na faɗa me yake so ne da ni, me yake so ne da ni.
Allah bari ba ta rai don akwai hujja gani, don akwai hujja gani.
Wannan ita ce banzan kake ne.
Ciki ne? Yanzu kai da nake gani, kai namiji ne, za ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ta ɗa namiji? Shi ne ka ba ta izini?
Yanzu a cikin wannan halin ma da muke.
Ni na san cewa Bello ko ba mutumin kirki ba ne, kuma na san wallahi baya ƙaunata. Kai ne yanayin irin wannan a gabanka kana gani.
Yanzu ba mu da tabbaci a kanka. Amma ana tabbatar maka da cewa muna nan muna bincike.
To da Allah me kake nufi ne? Kayan nan cin amana da yawa uku. Haba Ali, yo wannan wani mutunci ne sani hada za ka tsaya kana gaya mai wannan inda ya san mutunci ya zo ya min haka.
Haƙuri na tuƙa dan bayan da za a yi ki koyi da na ji, ki koyi da na ji, mace ki haƙuri, mace ki haƙuri, mace duk wanda ke da rai. Wataran zai rasa rai, duk mai rai zai rasa rai, duk mai rai zai rasa rai. Kiyo nazari, kiyo nazari.
Wallahi ka daina samun.
In haka kike so, to ki tafi gida na saki.
Fafa fa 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 wasan daɗi laga laga la kana langa ai ba daɗi.
Wasan daɗi laga-laga langa ai ba daɗi.
Bari mu wuce ma ofis ɗin yanzu.
Allah ko? Ok, sai na fito ke.
To.
Hello. Ina gajiya. Eh, Aminu ne. Ya fita ne? Ok, ya yi calling ina bana nan. Wallahi na dan tsaya wasu abubuwan ne a gida. Eh, to idan ya zo da Allah sai a gaya masa ya kira ni, na zo ofis ɗin yanzu. Eh, na gode. Thank you.
Ki dai wallahi kan nan tsoro yake bani. Sai ki ba komai ne, ke ma kamar wasa kina ta wasa da shi. Bari bari sai ya zo wallahi. Sai ma wani wasa da shi kike kamar yara. Kike. Sannan akwai wani abu da nake so in gaya miki. Wani abu ne ke masifan burge ni.
Menene abun kuma?
In gaya miki yanda Nasiru ke bala'in kula da ke. Yana gyara ki in gaya miki. Yanda yake tafiyar da rayuwa auren ku in gaya miki.
La ilaha illallah, amma ke wallahi ba kya gode wa Allah. San mutum Allah ya shi ba kya gode wa Allah ba. Duk abubuwan da Aminu ke miki za ki san ni ya kai ya a dinga godiya. Haka kike gani? Ni mana. Sai dai wasan ne wanki kuma saboda kada ki bari wani kuɗi a wurin nan. Sai ni gobe na tafiya zan yi in je in masa girki. Ki je ki raka ni in je in masa girki. Ina dawo na ɗiba.
Ah. Agogo sarkin aiki kenan. Sai mun ki kira mu fita. Da ya sai mu azali ko?
Hello? A'a. Daga ina kike mun waya? Eh. Ba kin ce za ki zo jiya ba, ba ki zo ba, me yasa ba ki zo ba? To na haƙura, na haƙura, shi kenan. To yaushe za ki zo? Eh? Za ki zo da a'a ba. Ki dai ki faɗa min. Don Allah ki faɗa min. To na ji, sai an jima. Eh, kin ji. San da zuwa sai dai.
Eh, kin ga na dawo.
To ina hulan naka?
Na manta ta a cikin motar Aminu.
Aminu?
Shi ajiye ni.
Ya je fa kuma ya ce zo mu gaisa ba.
Kin san yadda kika damu in dawo, ita ma Fauziya tana can ta damu. Kin san aikin namu a yau da yake ba sai an gaya miki ba. Yau yini muka in gaya miki.
Kana ta aiki?
Muna ta aiki.
Eh, ya san amma ai ko ta damu ai ya kamata ya ɗan shigo mu gaisa sannan sai ya wuce ko?
To na ba da haƙuri.
To shi kenan. Bari in kawo ma ruwa ko?
Okay.
Wanda ina so in yi magana da kai.
Fauziya.
Lafiyan kenan.
Me faru?
Magana nake so in yi da kai.
Wace irin magana ce yanzu ƙarfe 3? Tsakar daren nan ko menene ba za ki bari sai da safe ba?
Ai ba na buƙata ya sani sai a safiya. Yanzu nake buƙata.
Menene?
Saki na ne nake so ka yi. Daina kakkaɗa kai. Ba mafarki ba ne, gaskiya ne, ni ce.
Saki, Fauziya? Lafiya?
Lafiyan kenan.
Wani abu ne faru?
Ai ba na buƙatar ka san abin da ya faru. Ga abin da ya faru kuwa, ka sake ni.
Idan wani kamar kina abu ne?
Ko?
To amma wani abu ya faru ya kamata ki sanar da ni ko menene, ba kawai ki zo ki samu min da dare ne ki tayar min da wannan magana da.
Ai ba na buƙata. A hakan? Za a wani jagala abin nan a hakan? Ai ba na buƙata. Ka gane ko? Na gaji da kai ne ai. Buri na yanzu kawai ni dai abin da nake buƙata ka sallame ni kawai in tafi. Ba na buƙata ka tsiyaye mu.
Kina jina, idan da akwai wani abu fitowa za ki faɗa sai mu zauna mu warke ko menene.
Mu warka ne.
Ko menene sai a buge a gani menene matsala. Amma haka kawai da tsakar daren nan ki ce wai ki tashi da wannan magana saboda Allah.
Ha, a hakan zan tsaya wani mu warka ce? Hakan? Ai ba na buƙatar wani abun nan, kawai buƙata na saki.
To wai ke me ya zafi haka ne ne?
To ban sani ba, saki na kawai. Ai ba na son
Kawai to haka kawai haka kawai.
Haka nan kawai.
Saboda kuma ba ki da hankali a tsakar dare za ki
Wallahi kuwa na gaji ne da zaman ai rashin hankali shi ya kawo haka. Na gaji da zaman ka ne. Na gaji da zama da kai. Sai a sallame ni in ƙara gaba.
To wai ki da Allah da Annabi wai menene yake faruwa? Na ce ki mun bayani ko menene kike mun aiki.
Ai ban da lokacin yi maka bayanin ne. Ka gane?
To a ƙyale ne sallah ko?
Ban ga dama ba. Ina fa ma magana fa. Ka san fa inda za ka yi fa da ni fa. Ka zo ka bani takarda na maza maza in ƙara gaba, duk masifan kai, duk bala'in kai sai ka sallame ni na bar gidan. Ba zan ƙara kwana a nan gidan ba. Dole ne? Wannan jaraba har ina.
Dan Allah ne, give me a break. Ƙarfe 3 na dare har 8 na safe. Eh? Ki ƙyale ni dan Allah dan Allah, for God's sake, ki sake ni. Please, dan Allah let me ask you. In tambaye ki? Na yi miki laifi?
A'a.
Ki kin rasa ci ko sha?
Babu.
Ki kira fa.
Ga su kuwa a jikin.
Okay, then why?
Ba na son zama da kai.
Okay.
Ko baka gane ba, ka sallame ni, zaman aure ba na yi.
Dan Allah dan Allah. Leave me alone. Da kake ki banni na je office, idan na ga duk abin da kike so zan yi, please.
Ka je ka dawo, ina jiran ka, kuma ka zo ka bani takarda na, dole ka sake ni. Wannan jaraba har ina. Ya wani mayin son mutum ya miƙe wa mutum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Aminu, lafiya tun da sassafe?
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. In ce dai lafiya ko tun da sassafe?
Eh, lafiya, wasu 'yan maganganu ne.
Yana ciki ne?
Yana nan.
To wasu 'yan abubuwa ne ina son na gan shi ne, wasu matsaloli ne suka ɗan.
Lafiya lau dai kuke ko?
Eh, lafiyar dai kenan.
To bari in maka magana da shi. Ga shi nan zuwa.
To Hajiya.
To Aminu, in ce dai lafiya ko?
Barka da zuwa, barka da fitowa.
Na kwana, na gajiya, ya aiki.
Lafiya lau, ba gajiya. Alhamdulillah.
Lafiya dai?
Ok, lafiyar dai kenan. Wasu 'yan matsaloli ne suke faruwa wanda kuma na ga bai kamata na ƙyale ba, nake gara na zo na fara sanar da ku.
To,
A kan Fauziya ne.
To me ke faruwa, Aminu?
Wato Fauziya ce dai ni gaskiya ban san abin da ya faru ba. Amma misalin ƙarfe 3 na dare Fauziya ta sa ni a gaba. Ta dinga min rigima har wajen ƙarfe 7 na safe. To ban ɗau abin nata da gaske ba sai da na ji ta ce min wai lallai sai na sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka?
Ka sake ta.
Wallahi to dai ni na ga hakan ba ta taɓa faruwa ba, ban san kuma menene ya faru ba. To nace shi ne nace gara na zo na sanar da ku ku san abin da ake ciki.
Ka ji Alhaji.
Kuma na san dai
To,
ba wani abu da na yi mata. Na tambaye ta.
haka kawai siddan matsalakan ba wani laifi da ta tsare ka ta ce ka sake ta?
Eh to na yi mata dai tambayoyi. Ni dai na san gaskiya ba abin da na yi mata. Ba kuma wani abu da ya faru. Muna zaune lami lafiya. Tsakar dare kawai ta tayar min da wannan rigima. Ban san me ya faru ba. Na yi, na yi, na yi, na yi da ita abin da na ga ya fi ƙarfi na. Nace to gara na zo na fara sanar da ku ku san abin da ake ciki.
Haka kawai za ta ce ka ba ta takarda?
To abin da nake so da kai, haƙurin da ka yi, da aka yi ta cece kuce aka yi ta rigima tun ƙarfe 3 har safiya da ka yi haƙuri, Allah shi maka albarka da wannan haƙuri da ka yi.
Amin.
Kuma abin da nake so yanzu ka yi haƙuri, ka koma gida. Za a bincika, za mu zo za mu bincika mu ji abin da ya faru tun da mun ji naka. Kuma wannan haƙuri da ka yi, ka yi gado ne don mahaifinka a wannan gari namu ba mu taɓa jin abokin faɗansa ba, ba mu taɓa jin wanda aka ce sun raba rana da mahaifinka ba. Saboda haka ka yi gado ne kuma ka yi haƙuri. Ita kuma duk yarinyar da aka wayi gari ta ce ma mijinta ba ni takarda, a rubuta takarda a sake ta, wallahi mala'ikun rahama tsine mata suke.
In ce dai, in ce dai baka riga ka ba ta takardar ba.
Ban bayar ba. Ta dai nema ɗin na ce to wayo ma na yi mata na fito na zo don in sanar da ku.
Ikon dai Allah.
To ka yi haƙuri.
Ko ofis ma wallahi ban shirya na fita ba, na ga dai bai kamata in tafi ba tare da na zo na sanar da ku.
Kar wannan matsala ya tsaya maka a zuciya. Ka je ka shirya.
To ai yanzu gari ya waye.
Tafi ofis abinka. Ka je ka shirya, ka je ka yi aikinka, kuma wannan abu kar ya dame ka, kar ka bar shi a zuciyanka. Ka je ka ci gaba da aiki.
Kuma mu insha Allahu kana tasowa daga wajen aiki, in Allah ya da Aminu ga mu nan zuwa gida. Ko me kenan ma ji abin da ke gudana. Allah ya kyauta, ka yi haƙuri ka ji, Allah ya shi maka albarka.
To ba komai.
To kai Alhaji, ai ruwa bai tsami banza, anya akwai dalili.
A'a, a'a, tsaya. To ke ina so in miki tambaya. Ko da wane lokaci ku kukan haddasa fitina a cikin gida? Irin 'yan tsofaffin nan masu gaza gani ba su fara zuwa gidan wajenta ba?
Allah, anya, anya, Fauziya ta yarda da irin wannan al'amari ban yi tsammani ba.
Sannan ke kanki an ce ba ki rabo da gida. Ba ki kai wa'ansu 'yan maganganu wani abun
Ni rabona da gidansu tun ranar da kishiyar uwarsu ta haihu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya Fauziya, ya tashi kuwa? Ya fita.
Nasir, dama ina son in gaya maka. Nasir, har yanzu fa ina nan akan bakana. Don in ba ni abu muka ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Ke wace irin mutum ce wai? Ke ba kya jin magana ne? To nawa zan gaya miki? Kin san dangantaka da ke tsakanina da mijina, kuma kin san dangantaka da ke tsakaninki da matata. Akan me kake nan da wannan magana?
Daddy.
Kake damuwa da wannan magana. Alaikum salam. Juri. Aminu, lafiya? Lafiya. Ai na gani kana jira na zo same ka sa'an nan mu tafi ofis tare, kuma yau sai ka taho. Wallahi na ce Fauziya ce. Fauziya. Wato ni abin mamaki ke bani. Ka san me ke faruwa? Ka san halin da muke ciki kuwa? Ita min bayani. Fauziya haka kawai tun jiya. Tun ƙarfe 3 na dare. Fauziya ta sa ni a gaba. Muka dinga tafka rigima da ita har ƙarfe 8 na safe. Wai akan me? Wato ni wallahi abin mamaki ke bani Nasir. Ka san me wai? Wai sai na sake ta. Saki. Kai da Fauziya? A'a, haba, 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 haba. Wannan ma ai wasa ne. Ina jin dai mai yiwuwa cikin irin hali na ajizanci na ɗan adam ka yi mata wani abu da ya ɗan ɓata mata rai. Amma zancen saki ai bai taso ba tsakaninka da ita. Ba ka san wani abu ba, Nasiru. Wato ba zan iya kwatanta maka irin wahalar da na sha jiya da daddare ba. Na aiwa wis tana nan. Da ka ga bala'in da muka yi da ita kuwa? Bacci fa, wallahi bacci na kobo ban ba. Tun ƙarfe 3 na dare, wallahi har 8 na safe, yarinyar nan ta tsaya a kaina. Sam ta hana ni, na tashi fitowa ofis ta riƙe ni. Ban isa ba wai sai na sake ta. Na rasa menene yake faruwa. Amma na abu da ɗaure kai. Eh, shawara ne zan baka ita ce. Ka je ka same ta, ka lallame ta, ka lallashe ta. Ka san kullum tunanin mace ba ɗaya yake da namiji ba. In Allah ya yarda sai ka shawo kanta. Wato ka san wani abu ne? Yarinyar nan tun ina ɗaukan abin nan kamar mafarki. Har abin da na zo na ga dai ba mafarki nake ba. Na zo na ɗau abin wasa, na zo na ga ba wasa, da gaske ta sa ni a gaba sai na sake ta. Wani ina na ga ta lallami a nan gurin, Nasiru? Amma abin ya ɗaure min kai. To, wannan shawara ne da na gaya ma ita ce mafi alheri, ka jarraba ka gani. Ka jarraba. Wai in same ta kuma? Kar ka damu, ka same ta. Ka same ta kawai ku yanke magana. Amma haka ai bai kamata ba. To shi kenan. Ko yanzu ma ka iya tafiya aiki. Ka san mace da zarar ka lallashe ta ka ɗan kwantar mata da hankali, shi kenan kuma sai ya zama abin. Abin da za yi, ba tsoron ta zan ji ba wallahi. Tashi zan yi yanzu na koma gida. Sai na ga abin da za ta yi. Gara in koma gidan je duk ma me ake ciki, amma ka zo cikin lallami kawai shi ne. Ya haƙuri, shi kenan. Zan je. Bari in ƙarasa oke. Ladi, Fauziya. Ku zo na mana. Ki kike ba da
Ba ni da lokacin zama sai dai in kai ka tashi. Ana je zama.
An ce wai durƙusawa da ba gazawa ba ne. Yaya aka
Ka san ɗan Bala da Jummai?
Waɗanne iyaye na?
In kana musu sun haife ka ɗan halak.
Fauziya, abin har ya yi zafi haka? Me ya kawo iyaye na? Na san su. Bilal.
Ka san yana sauri.
Barin ma, ashe ma kana bayana. Sannu. Yawwa. Lafiya lau. Ya gajiya?
Ya aiki?
Fauziya fa? Zuwa ina?
Gida ta.
To ka ji Alhaji.
Kai ne kake da tafi gida? Eh, ta kasa haƙura ne. Ta takura tana son tafiya, ni kuma nake tafi. Aminu, me ke faruwa ne tsakanin kai da Fauziya? Abin da yake faruwa na riga na je na yi muku bayani. Yanzu idan kun je gida sai ku tambaye ta, ita kuma sai ta muku nata bayani.
To yanzu Aminu ba za ka iya faɗa mana abin da ke faruwa ba, dole sai mun je gida mun tambayi Fauziya ita za ta gaya mana?
Eh, ai saboda na riga na yi bayani na tukunna. Kafin wannan abu ya faru, na riga na je na yi muku bayani. Yanzu kuma sai ku ji daga bakinta.
To, ai shi kenan.
Zan kuma.
To bari mu je gidan mu gani in can ta nufa. To ka ji Alhaji, ai sai mu tashi mu isa gidan mu gani in can ta je ko? Tashi mu je. Tashi mu je Alhaji.
Kai ka haifi mutum, ka haifi ɗa, ba ka haifi halin shi ba.
To ya za a yi? Ai in gaya maka, in ka haifi halin mutum, in ka haifi mutum kai baka haifi halinsa ba. Albasa ce ba ta halin ruwa ba, ya za a yi? Sai dai haƙuri, mu je sai gidan mu gani.
Hello.
Eh? Na ce. Fauziya ce. Ina shaida maka cewa Aminu.
Wrong number. Ni ba san kowa ba, kawai da kin joking.
Salamu alaikum. A'a. A nan kika yi? Kin riga kin taho gida ne ko? Munafuka algunguma. Mun nufi gidanki ke kuma kin wo nan. Malam gaskiya ba ka ce komai ba.
Fauziya, menene haɗa ku da mijinki Aminu?
Saki na ne.
Saki?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika yi masa?
Ba na haƙƙina na aure.
Da zai baki hakkin naki na aure, kin maki magana?
A'a.
Kin gaya maki cewa ga irin laifukan da yake maki?
A'a.
Mu da muke iyayenki kin zo kin gaya mana?
Ai kwanan nan ya fara.
Da ya fara ɗin kwanan nan kin gaya mana ko kin gaya maki? Wato ke kin yi tunanin kawai ki yanke ma kanki hukunci ko? Saboda ki zubar mana da mutunci a garin nan. Ki zubar mana da mutunci, ki zubar mana mahaifiyarki da mutunci. Abin da kike so kenan ki yi. Kin kyauta. Fauziya,
Me kika zo yi a nan? Ina zuwa. Ya Aminu, ya ke? Lafiya lau. Mu je ofis ɗina. Ok, mu je, mu je. Ya, ya, ok. Ina ba. Zai da suna tuba. Eh, bari mu ɗauko. Newspaper ta ko? Ok, da Allah samu nan. Ok. Ba sa.
Ta za in ji wani.
Tashi ne, tashi ne da Allah. Haba Fauziya, me yasa kike yana hawa?
Haba Nasir, ka san cewa abin da ya sa kenan na kashe aure na domin in aure ka. Ka gani ko? Ni kuma na neme ka ban ganka ba, na buga waya shiru, sai sa na biyo ka F.
Kin gani? Ya kamata ki auna dangantaka da ke tsakanina da ke. Me kike so mutane su ce in har na aure? Dan Allah da Annabi ki bar wannan magana ta isa.
Ka ce kai.
Ki haƙuri, zan yi nazari a kai. Kin ji ko? Yawwa, alhamdulillah, kin kawo ƙyallen ko? To bi iznillahi ta'ala za ki ga aiki da cikawa. Kar ki raba ɗaya biyu. Aiki zai yi, insha Allah.
Yawa malam, bayan sai wannan yarinyar da kake so a raba su. Don saboda malam gaskiya ni kaga da aure nake son su.
Haka ne.
Ita kuma ba da aure ba malam. Ta riga ta shaƙe mishi ya rasa yadda zai yi da ita. Sai sa nake so ka raba su kafin in mallake su.
To menene sunan yarinya?
Ita sunanta Sukura.
To, ina mai tabbatar miki da cewa tun da yake dai da aure kike son ta, bari sanya miki albarka, Allah ya yi miki albarka. Kuma in Allah ya so ya yarda za ki aure shi. Ina mai tabbatar miki da wannan. Eh.
Ita kuma yarinyar sunanta Sukura.
Sunanta Shukra. Alhamdulillah. A ai ban manta ba ne. Ba damuwa. Kar ki sa wani damuwa. In Allah ya yarda kamar an gama.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Shukra. Shukra. Ki zo kin yi baƙuwa.
Sadi?
Yawa, ɗebo min ruwa sa'annan ki je ki
Oho.
Ko kin fara wasa ne?
Haba, ya za ka ce na fara wasa? Ai ba na sani.
Ya ba ki Hausa ba ki sane?
Ai ba na sani na ba da ina sani ba zan jiƙa ka ba ko.
Wato makancewa kike kenan.
Ya za ka ce na makanta? Ai ba na sani ko. Da ina sani ai ba zan jiƙa ka ba ko.
Na ga alama abin nan kamar rainin wayo ne da rashin kunya.
Rashin kunya. To na jiƙa. Wannan abin da za ka yi ina ta faɗa ma ba na sani, za ka ce min wani ya zama na rashin kunya, na jiƙa. Ba a haka Dora, haƙuri za ki bayar.
To shi kenan. Kin jiƙa ko? Ya za ki kira
Ka sake ni. Ka sake ni. Ba inda za ka.
Me yake faruwa ne?
Wai Nasir ne ya sake ta da rana tsaka take.
Aminu zauna. Je kuma ki taimaka mata ta haɗa kayanta ta bar gida ba.
Ai ba inda za ta, ba inda za ta Nasir, ba inda za ta. Saboda Allah, me ya zafi haka?
Wani irin hauka ne wannan da Allah da Annabi Nasiru? Ki tambaye ta ita ai tana shaida duk abin da ya faru a gaban ta aka yi.
Ni dai ka sa baki ya maida ta, ba inda za ta. Ke albishirin goro goro gaya mu ina gidan daga cewa kawo ruwa. Sai kawai ya sake ta. Don Allah. Zo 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 ƴar uwa.
Kada ba ki ƙara faɗa ana ji.
Ai ni ma tun da na manta.
Ba ta ai wallahi ƙarya ne, duk wanda ya ce ba malam wallahi ya ce ba Allah.
To mu na wasa ne daman ta haɗa kanta da mu?
Allah sarki ta
Ai ni daman duk ta baka nake mata.
Ba da tana tunawa da idanuwa.
Tana ta tana wuya da idanuwa, ko ya za ta ƙare oho.
Ai ya gama ya gama. Ya gama nawa ya gama.
Dama ai ba ajinta ba ne.
Kin gama mun komai in gaya miki ya bar mu an
Dama ya fi dacewa da ke.
Hajiya, kin ji dalili. Akan ruwa kawai. Eh?
Wallahi.
Ba ki taɓa yaji ba, ba ki taɓa wani abu, ki je gida ki saya wani abu ba. Akan ruwa ka sake ki, abun da abun mamaki.
Kuma ni ban san me ya masa ba, kawai ya ba ta ya ɗaure min kai.
Abun da mamaki. Malam, buƙata dai ta biya.
Alhamdulillah.
Ita da Nasir sun rabu.
To mun gode Allah tabaraka wa ta'ala.
To malam, sai kuma wannan ɗayan bayanin mallaka.
Eh, wannan na riga na shirya bayanin dama. Dan na san za ki zo. To, ga shi nan. Kin ga wannan?
Eh.
Ruwan rubutu ne da zuma a haɗe sannan da wasu haɗe-haɗe kuma.
To. To shi kenan malam.
Eh, ki yi duk iya ƙoƙarin da za ki yi ki sa masa a cikin abinci.
Mhm.
Idan kika yi wannan, to bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata. Allah ya
Malam, na gode. To ga wannan na
To har da kuɗi ne? To alhamdulillah.
To na gode.
Mun gode.
Na fa gode.
Sai anjima.
To, kin ga fa wannan rubutu ne wanda malam ya bani, ya ce mini lallai lallai sai na zuba ma Nasir a abinci. To ni kuma yanzu ina zan ga abincin Nasir har in zuba masa wannan a abinci? Yanzu ya za a yi?
Ai kin ga da sauran rina a kaba. Amma Na ba shi da kula zan kai ma yaya ma ta. Amma matarsa fa ba ta nan. Sai sun dawo.
Kusan sau biyu kenan ina ganin ta a haka. Don Allah Allah. To ta kawai. Na ji ko abin da zan yi.
Wannan abu mai sauƙi.
Ai na gode miki wallahi. Haba.
Wallahi aka mana.
Maza ba su da amana, ba su da kirki, ba su da alƙawari. Namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk yanda kuke da namiji, in mace ta mai da namiji uba, sunanta marainiya.
Dan Allah, wallahi tun da muke da Nasir ba abin da ya taɓa haɗa mu. Amma wai daga kawo min ba abin da ma bai kai ya kawo ba. Sai ni kasa faɗa wa mutane ma ya abin kunya ne sai kasa tana faɗa.
Wallahi
To, ba yanda za a yi.
Na kalle shi. Na ce ka tashi. Kin san shi ma Aminu yanzu ya saki Fauziya.
Saki?
Ya saki Fauziya.
Su a ciki haka ne?
Ni ban sani ma ba ko haɗa baki suka yi.
Gaskiya, rannan ina son je cikin gari sai na ga Aminu, shi mijin Fauziya. Sai ce in tsaya rage min hanya. Sai na hango ita ma Fauziya ina ce ma tare suke. Sai muka ganta irin tana a can bayan gari fa, tana tona rami, tana so ta binne wani abu. Ban san sani ba sai abin ya ɗaure mana kai hannu da
Ita Fauziya?
Fauziya fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hajiya Fauziya. Wani
Ni ma daga unguwa ai nake, nace bari dai za ni unguwa na in same ki. A lafiya lau. Ina gajiya.
Ummi, da Allah yi sauri ki je ki kai ma yayin ki Nasiru abinci.
Ko sai na ga kuma wannan Nasiru
Ai uwa, abin da ya faru ke.
Allah ya sa hakan shi ya fi alheri.
To amin, sha'anin ki sai haƙuri. Wallahi. Mu ma haƙurin muke yi.
Allah ya sa shi ya fi
Yanzu ma kullum daga gida muke kai miki abinci. Kai, saboda Ummi, yanzu Ummi za mu kai miki abinci. Ni na maka da
Tashi ni ma bari in koma.
Koran ki ake yi ko?
Wallahi Allah. Ummi, za mu tafi ko?
Sai an
Sai an jima, na gode fa.
Da Allah na ke jakata akan kukur da Allah ɗan mai koma.
Yanzu kai dan Allah dan Annabi na ce ka tashi. Sai ka je ka ɓata lokaci, ka sa akwai inda za mu fita.
To ai baka sana ba, abinci ne yasa ina ta jira ne a kawo min abinci don ina mugun jin yunwa. Ko ba kawo min da wuri ba sai yasa na tsari.
To amma duk da haka ai ba bai kamata duk ka zauna haka ba da Allah. Yanzu ya za mu kenan?
A yanzu ai tsaya za mu ci abinci tukuna ko?
Mu ci abincin yanzu sannan mu tafi.
To ya za a yi?
Gaskiya ba mu da lokaci, ka tashi kawai mu fita.
To abincin fa?
Ma ci ko kuma ma san da yadda za mu yi da shi. Da Allah ka san mu ba inda yanzu.
To Ya ba shi abinci na kawai. Abinci. Eh, yau lokaci.
Yawwa, dama ke muke jira. Lafiya? Ni na gama komai in gaya miki. Yanzu na gama komai. Da nake lafiya yarinyar nan in gaya miki. Har sai da na ga Nasir ya karɓi abinci. Kin tabbata? Na tabbata. A in ga miki sai da na bi ta a baya in ga miki sai da na ga Nasir ya karɓi abincin nan sannan na juyo. To yanzu shi ne kuma na dawo na zo na ganta a zaune. To ya zan yi? Bai ganki ba. To mu je mu je mu je mu je ai yanzu ta zama ba.
Nasiru, wai ya magana albashin ma'aikatan nan? Na ga kai shiru, lokaci ya riga gaskiya. Zan koma ofis, zan ɗauko cek da Allah sai ka sa hannu yanzu ka tafi banki yau. Da Allah ya yi. Ok, bari da ku. Nasiru, ka san maganar kuɗin albashin ma'aikata kuma ka tsaya kana wani abin da Allah ka tsaya ka sa hannu a cikin nan zan karɓi kuɗin nan banki.
To ai suna haka nake ƙoƙarin compiling. Ka sa ko Allah ake bi ba.
To da Allah gashi ka sa hannu da Allah zan je ofishin dawo yanzu. Eh? Da Allah ka sa kafin dawo. To ba da ba da.
Ina yini?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lau, ya iyali?
To alhamdulillah.
San da su.
Yawwa. Albashin mu ne ya kusa, nake bari in kawo miki ki ga abin nan ɗin ko?
Aminu, akwai ɗan matsala fa. Wallahi akwai matsala. Nasiru ya manta bai sa hannu a nan wurin.
Oh my God.
Wallahi kuma ga shi mun kusan tashi.
Aminu, lafiya? Wallahi wata matsala muka samu a wajen nan. Kamar na mai kuwa? Nasiru wallahi muna sauri don shashanci ka ga ni na sa hannu shi bai sa hannu ba. Wannan ai babban matsala ne. An ga shi kuma mun kusa tashi. Balle a ce ku sauri ku zo yayi ku dawo. Da Allah Yakubu ku taimaka da Allah ku bani minti 20 zan koma in je da Allah sai da abu. Eh, sorry da Allah zan je sa hannu yanzu. Eh, okay. Da Allah zan dawo, na gode.
Wallahi ba sai da tunanin sai da ka sa Aminu ya sake ni tukuna za ka zo kana mun yawo da hankali.
Ni na sa Aminu ya sake ki?
Ƙwarai da gaske.
Ni ne na sa shi sake ki?
Ƙwarai da gaske. Lafiya? Kai, ina ruwana da kai.
Kauciya. Babu dama a kan ƙaunar ki san ba ni kauciya. Ke kyakkyawa ina zaki, ina yaba da takanki, zuma zuma akwai zaki.
Duk da zaƙin ta in ta harbe ka za ka gane kuranka ba wani tankiya.
Sannan ya sa kike wannan, ƙofar da kalaman nan, ya za ki furta zancen nan?
Me ya same ka in na furta ne haɗina da kai bana son hayaniya.
Ke wai ka kin ji haushi ne, ko dan aji kike yi ne, gare ki ni masoyi ne.
Sai a ce in tsaya in saurari mahaukaci kama gaban ka ban san hayaniya. Wata ina kake so ne, ko ka ne kake yi ne, kula ne ma na mene ne.
To idan na kula ki menene dandalin kan ciki na hau babu zamiya.
Ko na yi fushi ne ni, jikina ni fa ya bani, jiya ta kar ka kalle ni.
Ai da kallon ki ne nake duba har in gane salo-salo ni gaba ɗaya.
Shin wai kai ko kake son ni, na kai ne ka shaji ni, to kai ka sake tanka ni.
Aha, wai ba za ki sauko ba na yi tsaf na haɗe har na fi ki kwalliya. Ai na gani ina so ne, yana da kyau ki ɗan gane, ai na san duk da wasa ne.
Wani wasa ɗaya ka haka ba ka burge ni har da zan maka kwalliya. Mamaki ma kake bani, yaya kake kusanta ni, kai na ga za ka raina ni.
Babu raini cikin kalamai na ko ki so ko ki ƙi ni ba ni zuciya.
Amma kai ɗan maye ne,
Ai mai girma iyawa ne,
to sai gare ni lallai ne.
yana cikin jini na ne.
To mu je asibiti ni gaskiya a zuciya jinin a sha wani kafiya.
Babu dama a kan ƙaunar ki san ba ni kauciya. Babu dama a kan ƙaunar ki san ba ni kauciya.
Ba ka da wani abu da za ka yi explaining. Kai ban san munafiki ba ne. A ce kai ne duk kuke kulla munafiki da kai da matata? Ni? Ana son na ji komai. Now get out of this house. Ko ana kira wallahi ba na son na ji. Ni Aminu, yes, you. Now get out. Fita daga gidana, get out. Zan ma farauta.
Ba ta zama na yin ba. Na yi wani tunani. Kuma gaskiya wannan abu da ke faruwa tsakanin da Nasir, gaskiya akwai ta ƙasa. Ya kamata a duba a bincika sosai. In kin yarda, akwai wani malami da za mu je wurin shi don ya taimake mu mana istihara a gane abin da muke ciki. Shi ne kawai hanyar da za mu bi muke ga zai zo mana da sauƙi. Gaskiya.
Ni ma ina ta tunanin haka, amma ke fa ba inda na sani.
Haba, kina ta tunanin kina ba ki gaya min ba? Haba, haba, ai bai ma dace ba. Ba kin gaya ma da tuni ma an gama. Ni ban san kina tunanin haka ba. To yanzu ya za mu yi? Yadda za a yi kawai ki shirya mu tafi.
Jama'a, ga wani mutum ya ɗauki dala ba ga mokon gurmi kuma ta karya wuyansa ya mugun gantsarwa.
Jibo, yau Juma'a, watan azumi, jiya har cikin gida ma abin ma ya wuce ka je waje ka yi, har cikin gida za ka shigo mu. Haba.
Wanda ka aure ni ka riƙe mini ba ka da cuta, ga shi ka same ni ka haɗa ni da ciwon cuta. Mai gida na mallamo ka haɗa ni da ciwon hauka. Haƙuri ban ƙaura iya zakin da gida mu, baba ya tafiya bar mu ga shi ko kuma bikin damu. Dogaran mu ga Allah, domin shi ne gatan mu.
Shi kenan, ke kuma taki ta ƙare. Abin da ya rage miki kawai kwararawa lahira.
Dangin mu sun gudu, kowa za ya kula da mu. Baba ka ya mutu, don haka ba mai kula da mu. Baba ka ya mutu, don haka ba mai kula da mu. Inna tana gida, ba mai zuwa don kula da mu. Ba ta da lafiya, ya rabbana ka ciyar da mu.
Shirin fim ɗin Ƙaddara
Ya kawo muku labarin wani mutum wanda ya ƙeƙasa ƙasa ya ƙi Allah, zuciyarsa ta makance bisa bin sunnar Manzon Allah, amma a ƙarshe da ya zo mutuwa yaya ta kasance? Cikin shirin fim ɗin Ƙaddara, Ibrahim Kalla, gami da Sani Idris Moɗa, farfesan masu barkwanci, Binta Musa Kaduna, Nura Mado, yara manyan gobe, gami da Rashida Bello, ku ne na bara, ku ne na bana. Ƙasar ɗin Ƙaddara, hanzarta, nemi naka a kasuwa yanzu yanzu.
Saboda haka ka neme ta. Ni mun yi shawara da mahaifinta akan lalle cewa in ya ga da gaske take za a baka ita. Ko tana so ko ba ta so, ni ne waliyinta, ni aka ɗaura mata aure daga nan hakan nan Sakkwato.